Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Lokacin da ya tafi iyayen suna bakin ciki, amma ya je yi kuɗi ya share kuɗi kuma ya kawo musu karɓa, to bai halatta ku karɓa ba, bai halatta ku karɓa ba. Sai ku ce ba tunda ya tafi ya bar ku, kuma ba ku son kuɗin sa, shikenan ba ku son kuɗin sa, ya je can.
Ina ma a ce Ummi Nuhu za ta saurari wannan saƙon na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin wanda ya taɓa yi ga 'yan fim, da ta haƙura da tunanin sake komawa, saboda babu abin da za ta samu face zunubi. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muka tsakuro muku wani jawabi na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin wanda ya taɓa yi game da 'yan fim. Inda idan ba ku manta ba, sai da ya zayyano wasu abubuwa guda 100 da 'yan fim ɗin ke yi wanda haramun ne gaba ɗayansa, wanda hatta shi fim ɗin ma a gurbin haramun yake domin a ƙarya aka gina shi gaba ɗaya, banda ɓarnar da ke cikinsa. Shi yasa ba sa ƙarewa lafiya da harkar, saboda Allah ya faɗa masu dama. Inda dalilin da ya sa muka tsakuro muku wannan jawabin na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, mun ji yayi jawabi akan iyayen da sun san 'ya'yansu ɓarna suke kawo musu na haramun amma suke karɓa su ci, wanda da ƙarshe 'ya'yan ba sa ƙarewa lafiya. Da a ce sun hane su da wannan harkar, da tuni hakan bata faru da su ba, inda ƙarshe su jefa su a cikin wahala, su ma 'ya'yan su shiga wahala. Daga shekaran jiya zuwa yau babu wani batu da ake da ya wuce batun Ummi Nuhu, inda aka yi shira da ita a gaban Rum idan ba ku manta ba, inda ta faɗo yunwar da ke cikin cikinta bata ɓoye komai ba, wanda hatta wasu daga cikin abokan nata na masana'antar sun jefe ta da rashin kyautatawa mahaifiya ne ya jefa ta wannan halin. Duk mun kawo muku a baya, wanda wannan ko da shi ko ba shi sai ta wahala, dama a cikin haramun take kuma a haramun ta ginu, a cewar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Inda har Rukayya Dawayya sai da ta yi masa tatas a cikin shagube, inda ita kuma Anti Saima wacce ita ma a kansu babba ce amma ta shiga maganar. Sai dai an samu wata mai suna Zinariya da ta ja masu kunne kan abin da suka yi wa Ummi Nuhu, inda ta ce samsam abin da Rukayya Dawayya kuka yi wa Ummi Nuhu ba ku kyauta ba wallahi. Sannan ta ce anya Ummi Nuhu akwai tuban gaskiya ku a tattare take? Na me na damun kanki dole sai kin dawo cikin masana'antar ta Kannywood an daɗa damawa da ke. Bayan abin da yake ciki yanzu, bayan yanzu a halin da kike ciki shine ki yi addu'a kuma ki nemi a taya ki da addu'a. Allah ya fito miki da miji na gari, shine abin da zaki yi. Ga kuma furucin Zinariyan kafin tsokacin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin wanda ya yi akan 'yan fim, wanda muka tsakuro muku, kusan yayi kamanceceniya da abin da ke faruwa da Ummi Nuhu.
Ke ma kuma Ummi Nuhu, magana ki ta ba da tausayi, amma nadama ki bata kai har zuci ba. Tunda har yanzu kwaɗayin fim kike, me ake samu a cikin fim ɗin? Me zaki da fim ɗin? Mutuwa zaki a cikin fim ɗin? Yanzu fim ake yi? Ai kasuwar fim ta riga ta tashi. Su ma 'yan cikin fim ɗin biki ga duk aure suke yi ba, sanda kika fito kika yi wannan maganar, kenta bayan kin nuna nadamar ki, kin yi koke-koken ki, sai kuma ki yi addu'a, ki ce a taya ki da addu'a Allah ya fito miki da miji na gari. Ki yi aure. Ai aure ya fi fim. Amma ƙara jaddadawa kike wai Hadiza ina son fim, Hadiza ina son fim. Ina za ki je a fim ɗin? Mutuwa kike so ki yi a cikin fim ɗin? Wannan ba dalili ba ne. Mu ma jama'a mu gaya wa kanmu gaskiya. Kukanta yana nuna ta yi nadama, kukanta kuma yana nuna a'a, nadamar da rashin jin daɗi ne saboda an daina sata a harkar fim. Fim ba naki ba ne, aure shi ne naki. Ki yi ta addu'a Allah ya baki miji na gari ki yi aure. Abin da aka haɗa miki 'yan uwa da abokan arziki, ki yi jari, ki tsaya da ƙafafuwanki, ke ma ki tsaya wa kanki. Biki ga duk an yi aure ba, amma me na damuwa? Saboda kwata-kwata babu nadamar daina fim. Hacca kike cewa wai Ali Nuhu ya kirawo ki biki zo da wuri ba, kuma daga ƙarshe kina ta cewa Hadiza ina son fim, ina son fim. Duk wanda zai iya tura wa Ummi Nuhu wannan bidiyon na ya tura mata. Maganar lalle lalle ki da fim ba dalili ba ne ba, ba kuma yi wa kai gata ba ne. Yi wa kai gata, ki zauna ki yi ta addu'a Allah ya fito miki da miji ki yi aure. Ki yi aurenki shi ne mafi alkhairi a cikin rayuwar mace. Duk inda mace za ta zaga, duk abin da za ta samu a duniya in bata da aure, za ka ga Ta samu nakasa a cikin rayuwarta. Abin da ya sa muka yi ca akan Dawayya, saboda mace ce bata fito da tausayinta da nuna cewa eh, kin yi nadama, Allah ya yafe miki ba. Shi yasa kika ga an yi ca a kanta, ba wai lallai dan dai ke ɗin ma ba mai laifi ba ce. Me yasa zaki shiga wannan situation ɗin amma still kina tunanin wai sai kin koma harkar fim? Me zaki samu a fim ɗin? Me ake yi? Ai an daina fim yanzu, ai an gam an kasuwarsa ta ƙare. Su ma 'yan fim ɗin duk aure suke yi, suke zama a ɗakunan mazajensu. Allah ya sa mu dace. Izina mata, izina maza ga biyayya ga iyaye. A bi iyaye, a bi Allah, a bi Allah, a bi annabin Allah, a bi iyaye.
To wannan kenan, inda a nan kuma ku saurari kaɗan daga cikin abin da muka tsakuro muku na marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wanda ya taɓa yi game da 'yan fim ɗin. Yanda ka san yana raye yanzu. Tabbas da Ummi Nuhun za ta saurari wannan saƙon na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, zai yi wahala ta kama kanta daga komawa fim ɗin ba, sai dai dama idan ba tuban gaskiya ta yi ba. Ga kuma saƙon nasa.
Wai lokacin da ya tafi iyayen suna bakin ciki, amma ya je yi kuɗi ya share yi kuɗi kuma ya kawo musu karɓa. To ai bai halatta ku karɓa ba. Bai halatta ku karɓa ba. Sai ku ce ba tunda ya tafi ya bar ku, kuma ba ku son kuɗin sa. Shikenan, ba ku son kuɗin sa, ya je can. Ku je ka je da ka gani ba ku son kuɗin, amma ku karɓa kuɗin da ya samo ta hanyar haramu, abinda kuma da zai tafi ba ku yadda ba, kuma ya zo ku karɓa. Kaga akwai tuka da warwara. Allah ya sauwaka. Kamar da yar mutum ya tafi karuwanci ya hana ta taki, in ta je ta yi karuwanci ta samu kuɗin kuma ta kama ka karɓa, ka karɓi kuɗin karuwancin. Allah ya sauwaka. Na'am. Jaid to.
Wanda yake bayanin cewa za su kawo gyara a fim.
Za su kawo gyara. Eh.
Ai a ƙa'ida wa duk abin da ya gina akan haramun ne.
Eh.
Duk abin da ya gina akan haramun kuma haramun ne.
Haramun ne.
Na farko kenan.
A ai gobe da mu yi bayani. Insha Allah da mu yi bayani. Wani gyara za su kawo?
Cewa za su kawo gyara.
A wanke kashi da fitsari? Kashi ne ba da ka zo wanke aka wanke da fitsari. In ka je kai sallar da karɓa, to me za ka karɓa fim? Me za ka karɓa fim? Kashi ne baka wanke shi da fitsari kuma ka zo kai sallah.
Na gaba, minista.
Eh. Maganin eh.
Cewa duk abin da ya gaya wa shugaban kasa.
Eh, yana ji, yana karɓa.
Wannan magana hatsari ne a gare shi.
Hatsari kuma shi ya fito faɗa.
A matsayin sa wanda yake addini, malami ne na addini.
Eh.
Ga yadda ƙasar take ciki.
Eh.
Kuma ya fito duniya ce duk abin da ya faɗi shugaban kasa gaba ɗaya za mu ɗaga ta kan shugaban kasa koma kansa.
Eh. Sosai mana.
Saboda dai.
Ai a lokacin mutane su ba ce wannan magana hatsari ne. Tunda ka ce duk magana da ka ga mutum yana ji, to me yasa waɗannan abubuwa suke faruwa a ƙasar? Baka ba shawara kenan? Kenan baya ji? Kaga wannan magana ko dai ƙarya ne ko ka warware kanka. Ko ƙarya ne dama ka faɗa ba haka ba ne, ko kuma ka warware kanka. Tunda ka ce ka gaya masa yana ji, har kana alfahari da haka, to ga ƙasan yadda ta zama. Ga ƙasan yadda ta zama. Shin baka gaya masa ne? Ko kuwa baya ji ne? To in baya ji ne kaga ƙarya kai. In kuma baka gaya masa kuma laifi kai, kin faɗa ɗin. Ai ba inda zai fita a wannan magana dai, ba inda zai fita.
Kuma ya fito ya ce shugaban kasa yana gaya masa amma baya ɗauka ya faɗa.
Ah, to in ya to kuma ka ji ka in ya ce yana gaya masa bai ɗauka kuma yake ne ya warware kansa da ya ce da yana faɗa yana ɗauka. Eh? Inda ya ce in ya gaya masa baya ɗauka, ai kaga da mu bashi uzuri. Da bashi uzuri. Ko ba ba ne? Ai shi bai san magana hatsarin maganar da ya faɗa ba, shi bai sani ba. Bai sani ba. Kuma son zuciya ya kawo haka. Abdullahi, bismillah. Game da yan fim.
Mafiya yawan su ni yanzu ban ɗauke su a matsayin yan fim ba, na ɗauki mafi yawan matan nan duk masu zaman kansu ne ba.
Yawwa.
Maganar fim ba ne, zaman kansu, saboda duk wanda ke bar gidan iyayen ta tafi Kano.
Kun ji abin da ba Allah yake faɗa? Kun ji? Yace shi bai ɗauki matan nan da suka bar gidan iyayensu suka je can wa a matsayin yan fim ba, ba su zaman kansu ne kamar yadda ake faɗa. Duk wanda ta bar gidan ubanta ta je wani gari ta zauna, me ta je yi? Me ta je yi? Zaman kanta. Zaman kanta. A to kawo dalili, amma wani ai bai buƙatar dalili. Rana in ta fito kuma tana buƙatar wani dalilin nuna ta.
Shahararrun nan ba wanda bata gina gida kanta ba.
Shahararrun kowane ta gina gida na kanta. To ai wannan shi yake daɗa jawo hankalin ƴaƴanmu da ƙannenmu su tafi can. Kaga wancan ta je ta yi gida, ta yi mota.
Motoci, babban waya, kuma duk inda ta ga dama za ta je, babu kangi na aure. Ko ba haka ba ne? Abin da muke cikin fim din ne, duk inda ta ga dama za ta je hotel, za ta je kasuwa, za ta je club, za ta je wata ƙasa ma, ga gida ta gina, ga motoci, amma ƙarshen ta wuta za ta tafi. A ƙarshen wutan ta za ta tafi. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so, to dai ga abin da ko bai so. Ku je ku aikata abin da kuke so. Me yasa muka tambaya muka ce yawancin mata 'yan fim, me yasa ba su aure ne? Yawancin su. Yawancin su za ka samu ba su da maza. Yawancin su inda suna wannan shirin fim, yawancin su.
Sai sun fito, wasu ma sun fito.
Ko sun yi sun fito ma ko? In sun yi wasu kan fito. Eh, na ga har an nuno ƴan waɗansu, wai ina jin ƴan kwashar, wai waɗannan ne ake suka yi zaman aure suka zauna. Amma sauran duk ɓelɓel. Ka san ɓelɓel ko? To ɓelɓel. Allah ya sauwaka. To, eh, ina jin ka.
Fim ɗin nan fa yanzu fa ba fim ɗin suke yi ba.
Fim ɗin nan. Yawwa.
Mafaka ne suke nema da fim.
Ba fim suke nema, mafaka suke nema da fim ko?
Gaskiyar magana ba fim suke nema.
A'udhu bil.
Sunan fim ɗin ne suke fakewa. Amma ai kuɗin da suke zama fim ɗan kalilan kuma za ka ga suna gudanar da
Dan kalina a fim ɗin ko? Kuma ka san yadda aka jarrabi alhazan mu? Wallahi wani ya gaya mace, kaga alhazan mu da 'yan siyasan mu sun fi sha'awan wannan mata 'yan fim ɗin. Musiba, 'yar fim kake sha'awa? To kake sha'awanta da aure ko da me? Allah ya sauwaka, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, Allah saka mana alkhairi.
Amin, amin.
Wato malam, sai ka tunatar da akan maganar fitin nan, maganar da marigayi Muhammad Yusuf yayi.
Eh, to amma ce ku ba ku dan juyawa ne kawai kun kafa mana ku. Me yasa kuke haka ne? Eh? Kama ba su yi recording din ba, kawai suka ba wuri tun a ra'a gaba tana kafe wuri guda. Wani na tambaya ba su ɗauko ba, wani na magana ba su ɗauko, kuna kaza ka ake aka recording ku. Me yayi nauyi? Kawai shikenan kun kafa kamar da ke ne? Me tambaya ba baka nuno shi ba kafin nan shirme. Lalaba mu. Eh, ina jin kamalan.
Yake magana akan maganar fim.
Eh.
Yace fim cutar da addini suke. Yace tun a wancan lokacin ke.
Eh.
Daga farkon fim har zuwa ƙarshen sa. Kowa ya riga ya sani ƙarya ne, amma abun bakin ciki ya ce yanzu ci gaban da aka samu yanzu ba ma maganar TV ba.
Eh.
Ya ce wayoyin da yake hannun mutane.
Eh.
Irin season season kusan a sati ba kowace rana akwai season da ake saki.
Allah, kowane sati ake da sirri.
Kowace rana akwai season.
Kowace rana. Inna lillahi.
Kowace rana kamawa
Yanzu haka na yi ko? To kun san duk wanda ya fitini da wannan bin fim na series ɗin ko drama, wallahi in ana lokacin sallah ma ba zai iya bari ya je yi ba. Ba zai iya bari ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Cikin wannan da ya yi shekarar da muke ciki kasa.
Eh. Eh.
Arewacin Najeriya idan an yi jarabawa da aka samu ɗalibai ba su ci.
Dai ba za su ci ba. Ah, to gaskiya ne, kaga barna ne. Saboda suna kallon wannan fina-finai lokacin da su yi ribashin, su yi ribishin kai, su yi ribishin na karatun su, su yi muzakara. Ko gane ba ne, suna kallon wannan series din. Sai kaga wannan makirci aka kawo mana arewa, don dama ga jahilci arewa, jahilci arewa, talauci arewa. To yanzu an kawo wannan series din suna na yara karatu. Yana ga in aka yi WAEC da NECO ko na university ga yawanci faɗuwa suke yi. In mace ne ta je ta ba da kanta a haura da ita, ko ba abin da suke ba kenan. In yaro ne kila sai ya ba da kuɗi a haura da shi. Kaga ilimi yake lalacewa da sanadin wannan fim din, series din. Saboda yau an kwana, ka san inda aka kwana, to gobe kana tashi ban da kai. Ko ba haka ba ne? Kaga wannan musiba ce. Don Allah, don Allah matasa, ku bi ta sha'anin fim ɗin nan. Ku bi ta sha'anin drama don Allah, kun ji? In fa kuna son ku zama wani abu a ƙasar nan zuwa gaba, in kuna son ku zama wani abu, a yi gogayya da ku kuma ku zama waɗansu ko a gwamnati, ku bi ta sha'anin kallon fim ɗin nan. Wallahi lalata ku zai yi, wallahi lalata ku zai yi. Zai lalata ku. Matasa muna ku fita sha'anin kallon fim ɗin nan. Ku riƙa zuwa kuna revision, kuna abin da aka ga muku a makaranta, ku zo kuna bita. Kuna bita, kuna cin jarrabawa har ku samu ku tafi university. In kana university kuma ka guji wannan abu. In kana wani tertiary institute ka guji wannan abu. Wallahi wannan halaka arewa ne, sawa arewa wuta ne wannan abu, wannan series din. Kai, wani ya ce min ko mata, akwai matar da abincinta yakan ƙone akan wuta, Tana kallon wannan series ɗin. Kar ta tayi ta je ta iza wuta a wuce ta. Kaga na yi musiba.
To wannan kenan. Kun ji jawabin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya yi ga 'yan fim. Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji kan malam, ita kuma Allah ya sa ta gane gaskiya, ta haƙura ma da harkar gaba ɗaya. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai. Da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.